Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku bisa wannan tasha Maradi 24 TV. Maradi 24 TV tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yaɗawa saman kafafen sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp da sauransu. Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasat ke shirin gabatar muku da wannan takaitaccen shiri tare da Sheikh Fadalu bin Sadisu. Sheikh, muna muku barka da zuwa wannan studio namu na Maradi 24 TV.
To, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi da albarka.
Na'am. Kamar sanin kowa ne, gashi sallar layya ta matso.
Na'am.
Yawa. Za mu yi magana ne kan abin da ya shafi layya. Tambayar mu ta farko shine, menene asalin tarihin yin layya, daga ina ya samo asali? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da alkhairi da albarka cikin abin da muke gabatar da shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu wannan kafar sadarwa albarka da alkhairi, da daraja da mutunci. Wannan bawan Allah da Allah Ta'ala ya ƙadarce shi, kuma ya umarce shi, kuma ya nuface shi da zartar da irin wannan ayyuka na addinin Musulunci, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka isar, isarwa kuma kala kala ce. Akwai wanda isarwa ta dukiya, akwai wanda isarwa ta ilimin shi wanda Allah ya bashi na kauhin wanda wani wanda bai san abun bai san shi, akwai wanda kuma Allah ya bashi ilimi na addini wanda shine kaɗai zai iya amfani akan shi.
Na'am.
Alhamdulillah, ita layya ainihin ta tarihi ne ya ɗauko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shine wanda Allah Ta'ala ya umarce shi, yi mashi wahayi na mahulki dangance da abin da ya shahi ita layya.
Na'am.
Sai aka yi mahulkin zai yanka ɗan shi, Annabi Ismail.
Allahu Akbar.
Shi kenan kawai, shi kuma sai ce mai, "Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara."
Na'am.
Ya kai ɗana. Annabi Ibrahim ke ga ɗan shi Ismaila, ko Ismaila shi kaɗai ɗan shi.
Allahu Akbar.
Ya ce ni ya ce kuma mahulkin annabawa gaskiya ne.
Allahu Akbar.
Sai ya ce ni na yi mahulkin a cikin kwana na in yanka ka.
Na'am.
Ni ka gani kai ɗana? Ƙala sai Ismaila ya ce, "If'al ma tu'mar." Ya babana, ka aikata abin da aka yi maka umarni da shi. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Za ka samu na mai haƙuri.
Allahu Akbar.
Je baba, ka aikata umarnin wahayin da Allah ya maka. Ka je ka yanka ni. Shi kuma Annabi Ibrahim kuma sai ya ɗauko aka zo da Annabi Ismail ɗin. Da aka zo kawai ya kwantar da shi. Ba sai mun ɗauko tarihin ba, an yi sallah, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, bisa magana dai layya ce da ke magana. Shikenan kawai, kawai sai kuma sai ya zo ya kwantar da shi zai yanka shi. Ba mu ɗauko kissa wadda za a cewa shaiɗan ya biyo su. Shaiɗan na cewa kai kaɗai ne za ka yanke ɗanka, shi kuma ana cewa kai kuma a yanke ka, shi kenan. Wannan shi ne asalin jihar shaiɗan kenan. Wanda sai da shi Ibrahim da Ismail suka ki tsakuwa suna jihar shi. Ta ce wa annan Allah, don ya shafa masa lahiya zuwa su zartar da umarnin Allah.
Allahu Akbar.
Ina fatan kana fahimta da kyau.
Na'am.
Kenan kawai shi kenan kawai zai kwantar da shi. Kawai shi kenan kawai ya ce bismillah, kawai sai Allah ya aiko mala'ika ya jaye wannan ya kawo mashi rago tura mashi. Ya ce wa fadainahu bi zabhin azim. Sai aka fahimci Ibrahim da rago wanda yake babba.
Na'am.
Da aka kawo mai rago, malamai suna cewa ragon da aka kawo shine wanda lokacin wani renon Maryam, wanda aka ce wannan ya kawo Zakariya da sauransu kaza kaza kaza, shine aka zo aka yi can, shi kenan aka kawo, shine aka zo aka fanshi Isma'il shi.
Allahu Akbar.
Ina fatan ka gane.
Na'am.
Kenan ita layya sunna ce ta Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara layya. Ina fatan ka gane.
Na'am.
To shi yasa ita layya kuma ta zama sunna ce duk al'umma tun wancan karni, tun daga Ibrahima har abin da ya gangaro zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya tabbatar mashi ga lokaci aka kawo mai sallah da lokacin yanka da lokacin kaza da irin wanda ake da kaza kaza, aka ce annabi shi zai zartar da dukkan wannan al'amari.
Allahu Akbar.
Ina fata kana fahimta mu da kyau.
Ana ganewa, malam.
Kenan sai aka ita layya yanzu mu ɗauka duk wani annabi ma da zai dawo yanzu annabi Muhammadu na yi sallallahu alaihi wasallam. To shine yanzu layya sai ta zama sunna ce mai ƙarfi. Sannan sunna ce mai ƙarfi kuma ita ce raya sunna ubanku Annabi Ibrahim.
Allah.
Sannan kuma sunna ce wadda take wajiba.
Na'am.
Sai Usman ke cewa sunnatu muakkada, sunna mai ƙarfi. Aka ce layya, mutane ba su fahimci wani ake ce ma layya ba. Na amma shi ne dabba wadda za a yankawa cikin dabbobin ni'ima.
Na'am.
Dabbobin ni'ima sun fi ne guda huɗu, ko kuma kana magana san baya?
A muje muje, malam.
Dabbobin ni'ima dabbobi ne guda huɗu, malam.
Na'am, shak.
Malam Abdulrazak. Wanda su ne wanda sunna ta tabbatar da su ne ake layye da su.
Na'am.
In ba su ba, ko kayan layye da wani adadin shi, ko da dabba ce, layye ka ba layye ba ce. Sannan kuma akwai sharuɗan da aka ɗora ita akan layye ɗin.
Allahu akbar.
Idan muka ɗauka, mu ɗauki farko, ba a yin layye da kuɗi sai na halak.
Na farko.
Mataki na farko kenan. Ba a yin layya sai da kuɗi na halak. Da in kai layya da kuɗi ba na halakka ba, duk wanda za ka raba masu sun ci nama, kuma sannan ka ce da su haram.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma Allah bai ansa wannan ibada taka.
Allahu akbar.
Domin inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah tsarkakakken sarki ne. Sannan bai ansa duk abin da za a cewa ibada ce wajen Allah, Allah ya ansa ne ya saka maka. To bai ansa lalatacce don ya baka na ƙwarai. Sai ka tabbatar da mai kyau, sai ya lunka maka mai kyau.
Allahu akbar.
Ina fatan kana fahimta ta da kyau. Kenan sannan kuma kana musulmi, mataki ne. Kuɗin halak, sannan kuma kai musulmi.
Na'am.
Sharɗan kuma dabbobin da annabi ya zana, mahici daga cikin dabbobin ni'ima waɗanda ake yankawa, wanda shine ƙololuwa, shine raƙumi, shine ya dukkan kowace dabba.
Wanda aka hiso a yanka.
Eh, shine wanda ya kowace dabba. Ina fatan kana fahimta.
Wajen afkin nama ko nagarta.
Ina ka fahimtar da kyau.
Na'am, to.
Ai addini yake karantar da al'umma, kowa ya fahimta.
Gaskiya.
Akwai abubuwan da za su tahowa sai mutane a rungume su wuri guda, ba a fayyace mutane su fahimci shi, Malam Abdulrazak.
Allahu akbar.
Mahicin layya, wanda ita ce dabba mahiciya za a yanka, shine raƙumi, shine ƙololuwa.
Na'am. Allahu akbar.
Ka gane? Sannan raƙumanya ita ke bi mashi mata ce.
Allahu akbar.
Sannan na biyu sa. Sannan na biyu mai bi mashi mata ce.
Na'am.
To kaga wajen wannan manyan dabbobi, raƙumi shine ƙololuwa. Sannan mata ce.
Na'am.
Sannan sa. Sannan mata ce. To muka zo wajen gana'im, ƙananan dabbobi, rago shine kuma shi.
Allahu akbar.
Ina ga ba gane ba.
Eh, ana ganewa shek.
Rago shine wanda shi.
Na'am.
Amma kuskure ne mafi yawa da rashin fahimta.
Na'am.
A ce wanda yanka rago ya wanda ya yanka sa lada, wannan kuskure ne.
Allahu akbar.
Kuskure ne, Malam Abdullahi. Sai ka ce a'a, wajen ƙananan dabbobi wanda ya yanka rago wanda yake lahiyayye, wanda yake mai mai, kuma wanda ya kuɗi, shi ne ya wanda ya yanka tinkiya wadda kuma ta kai sama gare shi ba. Ina wata kana fahimta ta.
Ana fahimta.
Mu ɗauki aishi nassi, in dai ga nassi ba jaye jaye.
Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
Dan ba a ƙiyasi ga nassi. In babu nassi ne sai a kawo ƙiyasi.
Allahu akbar.
Ina ga ba gane ba.
Ana ganewa shek.
Kiran kalo ba. Ai da Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Qur'ani ne, malam. Duk wanda ya zo da hasana guda ɗaya, kai aikin Allah guda ɗaya mai kyau wanda Allah zai ansa ya baka lada, Allah ya ɗauki alƙawari 10 zai maida maka shi.
Allahu akbar.
Yanzu malam Abdul, sai ka sai ragon jika 700. Wai sa nake ni, sai kai sai sa na raƙumi, sai ka sai 700 ko na 500. Sai na sai ragon jika 50. Ban san ka fahimci da kyau ba.
Na'am, aha.
Ban san ka fahimci da kyau.
Ina biye da ku, malam.
Don sai a ce kai da ka yanka rago ka hi ni lada mai jika 50, ni da yanka raƙumi jika 350 ko jika 500.
Allahu akbar.
A baka gane ba nake gani.
Ana ganewa shek.
Anya ka fahimci da kyau wannan?
Tunda ai nau'in kuɗin ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Sannan kuma ana son kuma saboda a ciyar da fakirai da miskinai nama.
Da yawa.
To wani yawan nama. Wani kuma in ka badawa za ka samu lada da yawa.
Ƙwarai kuwa wancan. Allahu akbar.
Anya ka gane?
Ana ganewa shek.
Kenan a wajen ƙananan dabbobi Wanda aka hiso shi aka ce wanda aka hiso a yi, ba magana wanda ya lada ba. Wanda aka hiso yiwa a yi daga shi, daga cikin wanda ya kamata. Sai ka ce shine raƙumi na farko cikin dabbobin ni'ima gaba ɗaya. Sai a ce shine raƙumi. Sannan mata ce. Kuma in kallo duk babu da za ka kallo cikin Bukhari, cikin Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, su Muwatta Malik, sun kallo cikin fiqh, su Mukhtasar Khalili, in ka zo su Risala, Izziya, Askari, in ka zo duk ka zo aka zo cikin babin udhiyya. Da an ka gano dabbobin sai an ce, za a ce wane ne wanda mafi falala? Za a ce maka raƙumi.
Allahu akbar.
Za a ce mai summal baqar.
Na'am.
Ka gane, sannan sai a ce summal ganaim, kuma sai a ce summal da'an, summal ma'az.
Allahu akbar.
Sannan sai a ce ma daga raƙumi sai sa, daga sa sai rago. An ga daga rago kuma sai bunsu, awaki. Wannan haka yake.
Dole.
Wanda aka ce wanda ya diba, wanda wani mafi cancanta, mafi so, wanda ya kamata a yi da shi. Layya, za a ce raƙumi ko shi soke shi ake. Ba yankawa
ba. Yankawa ke gaskiya. Na'am.
Sannan na biyu sa. Sannan na uku rago. Sannan na huɗu kuma bunsuru.
Allahu akbar.
Kowane da sunfin Allah sa kana gane da A mafi gane mutane sai a ce wai wanda yanka ɗan akuya, wai wanda yanka sa lada.
da nashi matsayi. an gane. Allahu akbar.
Kaga mallam, ai ya kamata a gane fahimta addini.
Ƙwarai kuwa.
A wajen ƙananan busashe, rago, tunkiya, sai bunsuru. Bunsuru kuma irin mata ce. Shikenan, wanga sun fi guda su kaɗai ne ake layya su.
Halas.
Ba a yi da doki, ba a yi da jaki, ba a yi da talo-talo, ba a yi da wannan doguwar nan mai tsawon Raƙumin daji ba a yi da su.
raƙumin daji.
Duka wa'annan ba a yi da su, wa'anda ake da su, wa'an gani wanda annabi bai.
Allahu akbar. Masha Allah. To shakka, tambayar mu ta gaba shine yaushe ne ake yin layya?
To layya, lokacin da ake layya, kamar an ce Na'am.
lokaci ko ranaku.
A ranakun farko dai layya.
Na'am.
Malam Abdulrazak, ka lura kyau. Ba a yin layya sai an cika kwana 9 na 10 a Zulhijja ko Zulhajji. Dai da ka ɗauka yayi. Ranar 9 ga wata, kina ka ɗauka, Zulhajji in ya kama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara.
Na'am.
To wannan na tara sai a yi arfa.
Na'am.
Ga wanda bai je arfa ba sai ya azumin nan ne, wanda ya samu damar yi.
Na'am.
Ka gane ko? To wani sahiki shine rana ta 10. To rana ta 10 ita ce ake layya a kanta. Ita ce farkon ranar da ta yi soyuwa mutum ya yanka dabba ce wa al'umma wanda suka yi yawa wurin sallah, ita ce sallar idi.
Na'am.
Ka fahimci da kyau? Kenan shine za a yi, kuma ana yanka dabba in an yi sallah.
In an yi sallar idi.
Sallar idi ba, sannan da hanci.
Na'am.
To ita bambancin sallar idin fitiri da sallar adha.
Na'am.
Sallatul idil fitri wa sallatul idil adha, sallar khilafa.
Na'am.
Wani bambanci ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da al'umma ce dan kowa ya samu rahama, ya aikata aikin shi na ibada ya samu jin daɗi. Shi sai manzo Allah ya ce ita sallar idil fitr, sallar karama, ana jinkirtar da ita akai gwargwadon kiran goron mashi guda biyu. Ka gane ko? Ita kuma idil fitr adha ta layya, shi kuma ana gwargwadon goron mashi guda ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam kita domin ita da ake so ita sallar idin babba, wannan ya Hausa da kowa za gane, wanda ake so ita maza maza a yi. Ita kamar da misali sai a ce ko 8, ko 8 da kwata. Misali.
Na'am.
To ita sallar idin babba ya kamata a ce an yi ta wani lokaci. Misali. To haka lokaci dan saboda kowa ya maza ya je ya yanke dabba ce. Saboda aikace aikace. Sannan kuma da ke ɗan imsak ɗin na azumin nan wanda ya kame shi, sai an dawo. Manzo Allah yakan jinkiri ma sai an yanke daga cikin naman yan ciki yake buɗe baki. Ka fahimta? Sannan duk ka ita kuma sallar adha, sallar fitr, sallar idin karama, ita kuma aka ce manzo Allah yakan jinkirtawa dan saboda kowa ya samu zakatu fitr ne fitar da ita, dan ita sadaka ce karɓaɓɓa kama a je masallaci. Sannan shi ɗan lokacin da ake yanka dabba, ba ka cewa tun da ranar ta kama bari ka yanka. Wannan bid'a ce kai.
Allahu
Ka yi bid'a kuma an maido maka ibada ka ba a santa.
Allah.
Ka yi kuma dan iyalanka su ci abinci.
Su ci nama.
Su ci nama.
Na'am.
Amma sunna, ka gani ba, ka yanka ba a yi sallah ba bid'a ce. Sannan bid'a kuma an maido maka abu ka ba a baka lada.
Allahu
In ko kai aka yanka bayan an yi sallah, ka raya sunna kuma Allah zai karɓa ya baka lada. Kenan ba ci ake ba kuma sai liman ya yanka.
Na'am.
Wannan kuskure ne shi ma.
Allahu akbar.
Ko kana fahimta ta da kyau? A'a, sai an yi sallah. Ba a da yanka dabban layya A rana ta 10 ga Zulhajji ko Zulhijja sai an yi sallar Idi. Ba sai liman ya yanka ba.
Na'am.
Dan liman na iya ba da sallah bai da ragon layya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma idin ta tabbata. Bambancin yanka rago daban, bambancin sallah daban. Kowane wurin shi daban-daban.
Allahu akbar.
Ni wannan kana fahimta ta da kyau?
Na ganewa.
Kenan lokacin yankawa ana yanka layya da hantsi.
Na'am.
Kamar yadda ake yanka ragon suna da hantsi. To haka ragon layya da hantsi lokacin su ɗaya ne. Ka fahimta?
Na gane.
To sannan wani diba, wai kowane ne ake yankawa ko akwai yadda aka yi bayanai akan wani sai ya yi kaza, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza?
Na'am. Ƙwarai kuwa. Shi ma wannan za mu shigo da shi.
Ka fahimta ko? To dokar lokacin da ake cewa lokacin da aka yi sallah, to sannan sai kowa ya je yanka ragon shi wanda Allah ya bashi.
Sai kwanaki.
Mai raƙumi ya soke. Sannan bayan sallah akwai ayyamu tashriqis salasa.
Na'am.
Ka zo mutane suke bi ga sallah shikenan an ƙara sallah. Kuskure ne, ba sani ba. Ina laki cewa wasu wallahi fi ayyamin ma'aduda. Wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. Wata da sauransu da ina son sai mun fahimci ta.
Na'am.
Ya ka cewa a shi kwanukan sallar idin babba, lokacin da kuma shari'a ta yi maka afuwa da in ba ka da abin in ka samu ka zartar da wannan ibada. Bayan an ce Laraba sallah misali. Wacce ita ce rana babba. Ita aka yi soyuwa ana saukowa daga idi kowa yanke dabbar shi. Musulmi wanda Allah ya ba ikon yi, kowa yanke dabbar shi.
Allahu akbar.
Idan Allah sai bai baku ba, ka lura, sai Allah bai baku abin yankawa ba na ran Laraba da aka ce ranar sallah. To ran Alhamis in ka samu abin yanka sai ka yanka.
Allahu akbar.
In Alhamis ɗin nan Allah bai baka ba, Juma'a sai ka yanka. In Juma'a nan Allah bai baka ba, Asabar sai ka yanka. To da an wuce an ce rana ta faɗi ran Asabar, to shi ke nan ba su kwanuka sun ƙare ba, ko ka samu ka yanka ba lai ba, ka yanka lai albarkatuna ba.
Kwanakin Allahu akbar.
Ba ka da misali, ba ka da ladan layya, sannan kuma ka raya sunna annabi akan wannan ba.
Allah.
Amma ka yi abu na jin daɗin nishaɗi na yana ku ci nama.
Allah shiga fata mala.
Na'am.
Ƙarƙashin wannan bayani naku.
Na'am.
Ana iya cin bashi a yi layya?
To mataki ne guda biyu kamar da malamai asar suka kasa wannan magana.
Na'am.
Idan ya zauna Malam Abdulrazak sai a ce ka aza kare na saidawa don ka biya buƙatar iyalinka. Ko ka kai moto na saidawa don ka zo ka samu buƙatar iyalinka. Ko kana da gujiya ka kai ta wurin saidawa ko aya, wata dai kadara taka ta kuɗi.
Na'am.
Wadda naka ne, naka ne. To lokaci ya zo zaka kasuwa baka samu kasuwa ba. Ya halitta ka je ka ciwo bashi kamar a sayar abin ka sayar ragon layya ka yi layya, da an sayar ka biya su, wannan shari'a ta amince.
To ma'aikaci mai mai jiran Allah, na'am.
Ina zuwa, ina zuwa a fahimtar Ka fahimta ko? Amma wanda shi ba ya da wannan, ya ce zaman jira yake, Alhaji wani ya bashi sadaka. Ina fatan ka fahimci da kyau. Ina ga mutum Alhaji wani na bani zakka.
Jiran
Alhaji wani na bani zakka in sai rago, kuma Alhaji wani na aiko ni kuɗin rago kaza kaza, bari in ci bashi. Ba ai, bari kake sai an baka.
Na'am.
Shari'a ba ta ɗora maka, domin Allah ba ya ɗora ma rai abu sai wanda take iyawa. Ita kuma layya ana yin ta dole take zama wajibi ga wanda ke da ikon yin ta. Wanda bai da ikon ta sauka shi ba dole ba ne sai Ba ka ce wani ka ci bashi ke layya ka asirin kai, asirin ka rusau ɗiyanka.
Allahu akbar.
To kai dan ɗiyan naka baka da wannan ladan.
Na'am. To akwai gaba uku.
Na'am.
Kamar mutumin da ke jiran salar, ma'aikacin gwamnati ko ma'aikaci, yana da albashi, sai layya ta zo ba a bashi albashi ba.
Shi ma sai ya ci bashi.
Shi ma na iya cin bashi.
Tunda kuɗin shi ne, yana da kuɗin shi, za a bashi abin shi, ya yi aiki za a bashi kuɗi, ba a bashi ba.
Na'am.
Ba tsammani ba kawai ana ko Allah ya kaddara wani ya baka.
Na'am.
Daban. Daga kaddarar ka ta saidawa daban. Ka lura. Sannan ga kuma kayan aiki za a baka sal ɗinka daban. Wanda duka shari'a ta yi afuwa kana iya.
To mai bin bashi fa? Yana bin wani bashi, sai layya ta zo, to yana iya cin bashi yana tsammani.
To nan malamai sun saɓani guda biyu, suka ce a'a ba ai.
Na'am.
Ai kamar kuɗi ne ka ba da can suna can karanta mutum. In za ka da zakka ba ka lissafa da su.
Na'am, na'am, na'am.
Ba san ko ka gane ba.
Na gane, na.
Sai rai da ya kawo ko shekara nawa suka yi hannun shi. Sa'a da suka zo, to lokacin zaka ta shekara guda za ka yadda, ba ta kai ai shekara 7 suka yi hannun shi. Bari ka lissafi zakka shekara 7 ka yadda.
Na'am.
Ɗaya ce za ka yadda.
Allahu akbar.
Baka cewa to ai akwai miliyan 7 hannun Malam Abdulrazak. Nan ga miliyan 8. Bari in gama miliyan 15 kenan, bari in fitar da zakkar su. Ba ai shari'a ba ta raba. Ka zama jahili baka san addini ba.
Allahu akbar.
Sai ka tambayi malaman addini. Ina da diba Ina da miliyan 8 yanzu nan ne lokacin zakka ta yi. To amma akwai abokin kasuwa ta Abdulrazak, na ranta miliyan 7. Bara ma bai kawo mana ta ba, bara wancan ma bai kawo mana ta ba. To yanzu bana zakka nake son zan hidda gaba ɗaya. Yanzu zan ina in lissafa da su hidda zakka. Sai malamin addini ce maka a'a, wannan ba hannunka suke ba. Ka tambayo shi lokacin da ya baka ko shekara nawa ne zakka ka tar zakka a kansu. To daka kuɗinka na wurin bashi ko su ba a raba gado da su.
Allahu akbar.
Kuɗinka na wurin bashi ba ka an san ka ce an baka bashin ka ka biya. Ba ɗaya ba ne ba, ba ɗaya ba ne da wannan ma'aikaci.
Ƙwarai.
Kai an akwai su dama a yi lokaci ne a baka. Ba ɗaya ba ne don da ka ba da ne baka san lokacin za a baka ba. In kana gane bambancin? A yi malam ka gane.
An gane shak.
Rashin gane addini ba shi yasa aka lalace ba.
Allahu akbar, gaskiya ne.
To mu je.
Na'am. To ga wata gaba kuma.
Na'am.
Kamar duba da yadda kuka bayyana muhimmancin layya.
Na'am.
Sai layyar ta zo, mutum kamar yana da wasu kayayyaki wanda ba dole ba ne sai da su za a rayuwa. Misali mutum yana da ekaran fula na bango ko wani moto ko wani abu.
Na gane. Na'am, wata kadara da ta yana
Wata kadara wanda ba dole ba ne sai abu na yana iya saida ta dan yayi layye.
Eh, nashi ne.
Na'am.
Nashi ne sai ɗauka sai da shi ne muka ce moto ko kare ba mun kawo wannan bayanin ko kwana Ina kai kwana ko.
Ƙwarai kuwa, haka ne sosai. Na'am, haka ne shakka, haka ne.
Da duk abin da ke naka za ka fitar da shi kai aikin ibada da abin ka ya halatta.
Na'am.
Ko ka saida shi gaba ɗaya koma baka da balahi ba. Amma ka ce na saida maka abuna ba ni bayan sallah in na ga abin da ya kamata ko na samu kuɗin baka ko kuma na saida mashi dan in yi layya ba a yi.
Kenan shi wannan kadara ta mutum, mutum zai iya tawassali da ita. Ai Allah ne zan ma. Layya ce ibada ce. Bari in sai da ekaran fulaki na ko in sai da moto na. In Allah da Allah zai mai damu.
Wannan babu sai ka yi tawassuli wajen jinin na zuba kana addu'a.
Mutum dai zai iya
Da kawai bismillah wallahu akbar da jini ya zuba sai ka ce Allah ya karɓa mana.
Allahu Akbar.
Allah ina tawassuli, Allah ba ni da abun hawa, ba ni da gida, ba ni da kaza kaza, Allah zai karɓa maka. Ba ibada da Allah ya soyuwa a wannan ranar kamar su da wannan jini.
Na'am. To shak, za mu taya hutun takaitaccen lokaci.
Na'am.
Idan mun dawo za mu dasa daga inda muka
To masha Allah.